Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Rayuwar fa kenan, kullu nafsin za'iqatul maut. Tabbas duk mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa. Shi kenan fa an tafi har abada. Rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta girgiza mutane da dama. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a safiyar yau Alhamis ne muka tashi da jin jimamin rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda ya rasu ne a ranar Alhamis ɗin nan 27 ga watan 11 shekarar 2025 a wani asibiti da ke jihar ta Bauchi. Kuma za a yi jana'izarsa a gobe Juma'a ne idan Allah ya kai mu, ba a yau za a yi jana'izar tasa ba kamar yadda makusantansa suka wallafa. Inda a gobe ne insha Allah za mu kawo muku yadda aka yi jana'izar tasa kuma da yadda ta kasance a garin na Bauchi kamar yadda aka bayyana ɗin.
Mutuna fa cewa ita a rayuwa duniya ba tabbas. Yaron da ya zama maraya a yau babansa ya rasu, shekaran jiya mai yiwa baban bai ma tuna mutuwa ba a rayuwa. Mutane da dama ita fa tsakanin rayuwa da mutuwa kyaftawan ido ne. Kawai yanzu ka ga an maka wani ya rasu, wani abu ma kawai sai ka ɗauka fa wallahi kamar ba da gaske ba ne, sai ka ɗauka fa wani fa in na je fa zan gan shi, kuma wallahi ba za ka gan shi ba. Wata mutuwa sai ka ce wane, kai ta tunanin moments da kai spending tare da shi yanzu wane, wani ma sai ka tuna ga last text message da ya maka. To yadda ta zo masa babu zata fa haka za ta zo maka. Ita kuma rayuwa yadda kai wani haka ake maka. Wajibi mu duba wannan. Mutuwa wa'azi ne. Iyayenmu sun rasu, wani wuri ƴaƴa sun rasu, wani wuri yayu sun rasu, wani wuri ƙanne sun rasu, makwabta sun rasu, makwabta a gida da a masallaci da a ofis da a kasuwa. To mutuwan nan wa'azi ne, wata ran fa za ta zo gare ka, za ta zo gare, za ta zo gare shi. Zaka nemo a ci, zaka nemo a sha, zaka biya kuɗin makaranta, zaka ba da wajen zama, zaka biya kuɗin makaranta, zaka biya kuɗin magani, zaka kai su asibiti. To idan fa kai baka jin daɗin duniyar, amma samuwarka duk kuncin da kake ciki wasu kuma shine jin daɗin nasu. Ran da ku aka ce babu kai, to asirin su ya tono. Shine aksiru zikra hazimil lazzat. Annabi yake cewa wa ma zakarahu abdun fi dhiqin illa wasa'ahu alai. Annabi ya ce duk wanda ya ji duniya ta masa kunci, ya shiga damuwa na talauci ko abin da ya kama da wannan, annabi ya ce in ka tuna mutuwa ka gane fa cewa nan duniyar ma fa za a je a sa ka a rami abun ne, sai ka ji kuncin ya tafi. Dan ka tuna me? Ka tuna kuncin rami da tambayar kabari da filin kiyama. Yace wa ma zakarahu fi sa'atin illa dayyaqahu alai. Babu wanda zai tuna kuma mutuwa yana cikin wadata face sai ya ji kuma duniyar ta yi me? Ta yi kunci gare shi. Ita mutuwa tana check and balance ne. In duniyar ta yi daɗi, mutuwa sai da ga maka fa daɗin nan ba dindindin ba ne ba, akwai ran da zaka bar duniyar ba. In ta yi kunci fa, mutuwa da ce no condition is permanent, ita ma duniyar zaka bar ta ai, to sai ka ji abin yayi sauƙi. To ita tsarin mutuwa kenan, duk minti ɗaya biyu ka tuna ta. Tunatan kuma shine mu ɗauki mataki, mataki kuma shine mu kula da marayun wasu, mu zama mu ne iyayensu. Idan muka yi wannan, to idan muna raye ko bayan mutuwar mu, Allah ta'ala zai kawo masu kulawa da mu da kuma marayun da muka bari a baya. Wanda ita ce rayuwa ta imani. Kwana uku da ya wuce mun yi bayanin cewa ita mutuwa zuwa wurinta kake yi. Shi yasa Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaib. Cikin suratul Jumu'a aya ta 8, ai za ta gamu da ku. Shi yasa mutum yana zaune gida lafiya kalau, idan ajalin ya zama saura wata ɗaya, za a ɗauko passport ɗinsa a zo Abuja a yi masa visa a embassy na Shenzhen, a shirya komai, a yi ƙoƙarin neman air ambulance ko a nemi business class da za a kwantar da shi, a ɗauke shi, za a kai shi Germany. Maybe a cikin Germany ɗin za a kai shi Munich ne, a je a sauka a Frankfurt, a yi connecting flight. Ashe ajalin ne yake can. Ana isa Munich ɗin ba a ma shiga asibitin ba, daga airport sai ya rasu. Ko an je asibitin ana ajiye shi, ashe ajalin a ƙasan ne, daidai wurin ƙasa ta yi kira, ana ajiye shi a wurin gaba like zuwa. Me ajalin yayi dole sai kun ci ko bashi kun kai shi inda ƙasar take.
Sunna ce ta Allah, in lokacin yayi sai an je wajen. Baka ga wata jarrabawa sai ta faru sai ka ce me mai kawo ni wurin ne, saboda babu abin da ya kai ka, wannan jarrabawan ta kai ka. To kaddara mutum ya ce tun da haka ne wallahi bari yayi dabara ya zauna a gida, babu inda zai je, abinci ma ta window za a riƙa kawo masa, arama zai kuɓuta? Waɗanda suka shiga gida suka buya su kuɓuta daga mutuwa? A za ka yi ba mu aya Qur'ani?
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Aina ma takunu yudrikumul maut. Allah ya ce duk inda kuke, ko ina kuke. Wannan cikin suratul Nisa aya ta 78. Ya ce duk inda kuke yudrikumul maut, mutuwa za ta riske ku. Ashe in baka fitan ba ka shiga ɗakin ka kulle, sai mu ce Allah sarki lokaci ake jira, wataƙila ɗakin ka ne ajalinka. Ai ba yadda aka iya, dole sai ajalin yayi. To wataƙila ɗakin ne ajalin.
To wannan kenan. Da wannan muke addu'ar Allah Ubangiji ya ji ƙan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da sauran musulmai baki ɗaya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.